Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa. Kuma a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Har yanzu jihar Kano na buƙatar kariya akan annobar sarƙewar numfashi, in ji marubuciyar fina-finan Hausa Fauziya D. Suleiman. Fitacciyar marubuciyar fina-finan Hausa Fauziya D. Suleiman ta bayyana da sakaci da nuna halin ko in kula yake nema ya jefa jihar Kano cikin wani hali. Marubuciyar ta buƙaci gwamnati ta kawo garin Kano ɗaukin gaggawa sakamakon yadda abubuwa suke neman taɓarɓarewa a Kano. Duk da lockdown ɗin da aka yi domin ganin an samu an daƙile cutar a jihar ta Kano. Fauziya D. Suleiman ta bayyana hakan ne a shafin sadarwa na social media. Ta ce ya kamata hukumomi su sani halin da jihar Kano ke ciki a halin yanzu, domin ya zama sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mabambantan abubuwa suna ta faruwa, ko kuma in ce suna kan faruwa sakamakon kulla gari da aka yi. Na farko dai, jami'an tsaro da suke neman hanya domin kula da shiga da ficen mutane, su kansu suna cikin wani hali domin ba su da abin kariya, abin rufe fuska, safar hannu ko kuma hand sanitizer, kuma an ajiye su a bakin hanya, kowa zo sai magana da su kafin ya wuce. Wannan kaɗai ya isa ya ƙara yaɗa wannan cuta da ake gudu, tunda a wannan yanayi da suke kai za su iya cuɗanya da wanda yake ɗauke da cutar. Haka zalika kuma sannan za su haɗu da wanda ba shi da cutar, shi ma ya ɗauka ya tafi da ita. Bayan nan kuma sai mu'amalar da mutane ke yi a cikin gari da kuma unguwanni ta kai ta kawo yanzu cikin gari ya koma filin ƙwallo da majalisu da hira. An ce mutane su killace kansu, amma hakan ta ƙi yiwuwa saboda mutane sun haɗu waje ɗaya sun cunkushe sakamakon hana yawo da aka yi. Har gara ma a ce ana yawo, saboda idan aka rabu kowa zai kama gabansa, saɓanin yanzu da duk aka cakushe a waje ɗaya. Abin da ke cikin na ɗaya, wai akwai mutane da har yanzu ba su yarda da wannan ciwon ba. A ce gari mai tarin ilimi kamar Kano irin wannan tana faruwa. Bayan nan kuma akwai mace-mace da ake yi na dattawa da yawa a jihar Kano. Manyan mutane suna mutuwa sosai, domin 'yan kwanakin nan an binne mutane da sun fi ƙarfin lissafi. Bai kamata a zuba ido ba, ya kamata a duba a gano wannan wani irin zazzaɓi ne haka yake wannan kisan. Sannan wani abin takaicin, wani mutane suna zaman makoki. Marubuciyar ta ƙara da cewa ya kamata gwamnati, manyan malamai da waɗanda suke faɗa a ji su tashi tsaye wajen faɗakar da al'umma akan gudun yaɗuwar wannan annoba ta sarƙewar numfashi. Kuma 'yan sanar da ke bakin hanya ya kamata a sama musu kayan aiki, a basu abinci, a basu ruwa, su natsu, su ma su yi aikin da ake so su yi. Sannan maganar mace-mace, ya kamata a duba a bincika a ga wani irin zazzaɓi ne haka yake jawo mace-mace a cikin garin Kano. Bayan nan kuma yanzu akwai mutane da suke shiga da fita a cikin garin Kano. Ya kamata waɗanda wani alhaki yake a wuyan su su duba a dakatar da su. Ma majalisu da filayen ƙwallo su ma ya kamata a dakatar da su haka, a faɗakar da al'umma abin da ya faru a ƙasashen da suka ci gaba. Ya kamata ma mu kama kanmu, sannan mu nema kan mafita, a cewar marubuciya Fauziya D. Suleiman. Domin kasancewa da sashen labaran Kano daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.